Ka yarda da cewa Allah bai halicce ka domin ya cutar da kai ba. Allah yana faɗi cikin alhadisul qudsi, ya ibn adam inni laka muhibbun fa bi haqqi alayka kulli muhibban. Ya kai dan adam, ina son ka, ka duba haƙƙin son da nake maka, kai ma ka so ni. Allah da ya halicce mu, ya mana duk abubuwan da ya mana, ya shimfiɗa mana ni'imomi, ya mana kaza, ya mana kaza, ya mana kaza. Tun kafin ya halicce mu yayi rana, domin ya san za mu buƙaci rana. Tun kafin ya halicce mu yayi wuta, domin ya san za mu buƙaci wuta. Tun kafin ya halicce mu ya halitta mana ni'imomi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqah qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim. Qul yuhyiha allazi anshaha awwala marratin wa huwa bikulli khalqin alim. Allazi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara fa idza antum minhu tuqidun. Awalaysa allazi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum? Bala. Dan adam fa maniyi ne kai mai rauni. Allah ya halicce ka, ya hayya ka, ya suranta ka, ya baka duk abin da kake da shi. Dan haka bai kamata ka yi mummunan zato ma Allah ba, ka kyautata zato ma Allah. Ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu iza zakarani. Allah yana tare da kai yanda kake zaton sa. Kar ka taba zaton Ubangiji zai kuntata maka. Ka ɗauki cewa duk abin da kake kana yi ne cikin kulawan Ubangiji. Ina fama da talauci, to ai Allah na kallo na, shi halicce ne ai. Da zai mun kaza da kaza da kaza da kaza, ba mu yi yarjejeniya da shi ba akai, ya bani. Don haka na san yanzu ma yana kallo na. Na yarda da abin da kai ya Allah. A'a, bani da lafiya, na nemi al'asbab, na nemi magani kenan, na ga likita, to na san Allah ne ya ɗaura mu. A zuciya na ina da yaƙinin ba wani halitta ɗaya da yake da ƙula mata zufrin, yankan farce na cutar da ni ko amfanar da ni, face sai abin da Allah ya mun. Da duk duniya da su taru ba za su iya mun komai sai abin da Allah ya mun. Da duk duniya da su taru ba za su cutar da ni da komai sai abin da Allah ya mun. To wannan yaƙini shine al'adabu ma Allah. Ko da wasa kai ka kar ka kai ƙaran Allah gurin bayin Allah. Ka je kana faɗa-faɗe, kai yanzu gashi ka ma rasa yadda za ka yi, duniyan mata gundure ka, baka san yadda za ka sa kanka ba, bani da kowa, bani da gata. Allah na nan. Amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahu ma Allah. Allah na nan, ka ce baka da kowa. Mu kula da wani abu ɗaya cikin ayoyin Allah. Idan musiba ya samu mutum, musiban da bata da mafita, to ko arne ne in ya kira Allah sai Allah ya taimake shi. Haka malamai suka faɗa ƙarƙashin amman yujibul mutarra iza da'a. Suka ce da Allah ya ce amman yujib al mudtar shine duk mabukaci. Idan dai ka shiga cikin damuwa, musiban da baka da mafita, ka ce Allah, idan dutse ne ya rufe, duwatsu biyu suka sauka suka rufe gabanka, baka da yanda zaka fita, to Allah zai kawo yanda dutsen za su rabu su buɗe. Allah zai kawo mafita. Amma ka ji cewa Allah ne mai huwal mu'ti, huwal razik, huwal qadir, huwal basit, huwal ghani. To ka ji wannan a ranka. Imani da Allah shine ka yi imani da Allah, ka yi imani da sunayensa, ka yi imani da ayyukansa. Imani da kaddara shine al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi. Ka yarda da komai daga Allah yake, kullum min indillah, komai daga Allah yake. Sai ka ji daɗi. Rayuwar duniya fana da sauƙi fa. Mu ne muke ɗaukan rayuwar duniya da zafi. Rayuwar duniya babu abin da ya kai shi sauƙi ga wanda ya fahimci lagon duniya. Duniya so take ta ga me kake so, sai ta azabtar da kai akai. Allah kuma idan ya ga zuciyanka ya karkata zuwa ga duniyan, sai ya barka da duniya. Ya ibn adam irda bima qasamtuhu lak, fa in radita bima qasamtuhu laka arahta nafsaka wa badanaka wa kunta indi mahmudan. In ka yarda da Allah to ka huta fa. Amma idan baka yarda ba, ka ƙwallafa ranka akan duniya, to da ita zaka azabtu. Bari in faɗa maka, ka jarraba ka gani, duk abin da ka fi son sa a duniya to a nan jarrabawan ka yake. Idan kuɗi ne to a nan jarrabawan ka yake. Idan mace ne to a nan jarrabawan ka yake. Idan ɗa ne to a nan jarrabawan ka yake. Idan ɗaukaka ne to a nan jarrabawan ka yake. Ka zauna kawai bawan Allah. Faɗin Abul Hasan Ashazali ya ce man ahabba zuhur fa huwa abdu zuhur Wa man ahabba al-khafa fa huwa abdul khafa, wa man ahabba Allah fa sawa'un alaihi azharahu am akhfa. Wanda yake son ya bayyana to shikenan da a bar shi da bautan bayyana, shi bawan bayyana ne. Wanda yake son kuɗi shi bawan kuɗi ne. Wanda yake son ya ɓuya kar a gane shi to shi bawan ɓuya ne. Amma shi bawan Allah shine wanda ya yi taslimi ma Allah, yake da yaƙini da Allah. Fasawa'un alaihi azharahu am akhfa, in Allah ya so ya bayyana shi, in Allah ya so ya ɓoye shi. In ka so ka halakar da ni, ka kashe ni, ka ɗauki raina, in ka so ka raya ni. Amma kuma tsammani na da kai Allah ba shine azaba ba, tsammani na da kai Allah shine soyayya. Soyayyan nan naka kadimi da ka lulluɓe ni da shi, ka ɗauko ni daga babu ka saka ni cikin akwai, sannan ka turo min annabi shine annabi na. To ba na tsammanin akwai wani kyautan da da amin sama da in mutu ina tare da wannan annabi. Khalas, idan ka samu wannan shine ka samu al-yaqinu tam, al-yaqin wanda zai wassala ka da Allah, ya cika imaninka da Allah, kuma ya bar kusancinka da Allah ya zamanto mutawasil mutawasil. To al-rabbaniyun su ne wanda suke rainan mutane. Sufaye rabbaniyuna ne fa, su ne al'ulama'ur rabbaniyun, malamai da suke training ɗin mutane. Rabbaniyi shine wanda ba iya karantar da mutane zai yi ba kawai, bayan ya karantar da mutane to zai musu ashihnal imaniyya, wato dai musu shahna, dai sa musu caji, caji na imani da dai na shiga zuciyarsu, caji na tsoron Allah da zai na shiga zuciyarsu. Akwai wani misali, aka ce ɗaya daga cikin manya-manyan waliyan Allah, idan ya fito ya tsufa ya kai irin shekara 80, to ya kai ga idan ya fito gurin wa'azi baya iya yin wa'azin ma sosai, magana ma da ƙyar da ƙyar yake yi. Sai wata rana ɗansa ya ce, baba da yau ka huta, tun da gwargwado ka karantar da ni, ni ma na samu gwargwadon abin da zan isar, yau ni ma na je na yi abin da kake. Ya ce to je ka. Sai ya fita. Yana fita ya gama wa'azinsa har ya ƙare, bai ga wanda ya yi kuka ba, bai ga wanda ya yi wani ya shiga hali ba. Sai ya dawo ke ce ma babansa, to me ya faru ne? Na ga idan aka fita ganin ka kawai idan aka yi kawai sai a ruɗe a kama kuka ana Allah Allah ana takbir, na gani kuma har na gama ma babu wanda ya kuka. Ya ce ayya, maganan da nake faɗa musu daga zuciya ne yake fita yake shiga zuciyarsu. Yanzu shehi idan ya zauna gyaran murya in yayi sai kaji ya ƙara maka imani. Ya yi gyaran murya sai kaji kawai imani ya cika zuciyanka, kawai kaji alhamdulillah an samu muradi. Sabila da zuciya ce da take tura saƙo zuwa ga zuciya. Hadisun ruhi lil arwah yasri fatuqbiluhu al fuadu bila janahi wa ma'dinuhu turabiyyun walakin samad fi lafzihi lughata samai. Wani labari ne direct true spirit yake fitowa ya shiga cikin zuciyanka. To arrabbaniyuna su ne masu rainan mutane, su ladabtar da mutane, su saka mutane a hanyar Allah, su mayar da mutane abidai bayan sun karantar su tarbiyantar, kuma su mayar da mutane su ma su zamo masu tarbiyantarwa. Yahkumu biha annabiyuna allazina aslamu.